Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka, babi na 61. Anum na fitowa daga ɗakin Ishaq suka ci karo da Zainab da cikinta a gaba tana tafiya da ƙyar. Sannan Anum ta yi mata, ta amsa tana faɗin, "Ya kika dawo da abincin, Anum?" Anum ta ce, "Anti Dada ya ce baya jin daɗi, ba zai ci ba." Bai yi magana ba ta yi magana ba, ta raba ta gefen da ta wuce ɗakin. Yana kwance yadda Anum ta bar sa. Ya ji shigowarta da maganarta. "Honey, what's wrong with you? Anum ta ce ka ce a maida abinci, baka da lafiya." Ta faɗa lokaci ɗaya tana zama wajen ƙafafunsa. Sai ya janye, ya yunƙura ya miƙe zaune yana dafe kansa. Matsowa kusa da shi tayi tana faɗin, "Honey, honey." Saurin ɗagowa ya ido jajir ya ce, "Lafiya na ƙalau. Na rabu da Fa'iza yau, na sake ta." Zainab ta waro ido kafin ta ce, "Ka sake ta fa, honey? Maman Amir ɗin?" Ya gyaɗa kai. Zainab sai ta shiga tafa hannu kafin ta ce, "Ka yi wauta, honey, why?" Wani irin banzan kallo ya jefe ta da shi kamar ya dake ta. Sai ya ji duk haushin Abba ya huce a kanta. Cikin faɗa ya miƙe yana faɗin, "Na ji ni wawa ne ko, Zainab? Na san haka dole zaki ce na yi wauta. Sanadin auren ki yasa na jingine aurena da Fa'iza na kuma zaɓe ki akan ta, dole yanzu ki ce na zama wawa mana." Ya ƙarasa faɗa cikin ɓacin rai, idonsa ya rufe kamar ya kama Zainab da duka haka yake ji, kamar duk ita ce silan komai. Zainab ta saki baki galala tana faɗin, "A'a honey, kada ka ɗora min laifi. What I do? Abin da ka shuka ne kake girba, ni ba ruwana." Ta faɗa lokaci ɗaya tana ɗaga mai kafaɗa irin bata damu ba. Ransa ya ƙara ɓaci ya nuna kansa yana faɗin, "Ni yake faɗa ma haka?" Zainab ta fara tafiya tana tura cikinta gaba ta ce, "Ban faɗi ƙarya ba. Honey, ka sani kai ma abin da ka yi ma maman Amir baka kyauta ba." Har ta fice ya kasa motsi saboda kalamanta. Gaskiya ta faɗa, duk abin da ya faru shine sila. Gashi yanzu abin da ya faru Allah ya bar sa da zaɓinsa. Ya ga yadda zai yi. Kansa ya ƙara dafewa kafin ya ce, "Allah na tuba, Allah ka dawo min da Fa'iza." A ransa ya ji ba zai karaya ba. Rana haka kowa ya kwana a ɗakinsa, yaran kawai ya fita ya duba, sai dai tabbatar sun kwanta. Da safe kuma Shema'u ta dafa ruwan zafi suka sha tea. Bayan sati 2, kimanin sati 2 ina cikin iddata, zuwa lokacin tuni labari ya bazu a ko'ina, wanda ma ba a yi tunani ba duk sun samu labari. Suna na Fatima baƙin amma suka ji duka sun kira suna min nasiha, sai na nuna musu ba komai. Anti Binta ko kunya kira na ta yi a waya tana ce min yanzu sai da na kashe wannan auren, ni kuma sai na bata amsa da cewa dama tuntuni ya kamata ya mutu, bai mutu ba ne. Daga nan bata kuma magana ba. Ya Asiya ma kuma duk sai jikinta ya sanyi, ta ce, "Fa'iza, zawarci ba daɗi." Kai tsaye na ce, "Ni ba zawarci zan yi ba, makaranta zan koma na ƙaro ilimi, sannan zan bunƙasa kasuwanci na, ke dai ki yi min fatan alkhairi." Ta ce to. Har Badariya sai da ta kira ni tana jimama min, na ce mata ta yi min fatan alkhairi, ta ce insha Allah. Rayuwata nake cikin farin ciki, bani da matsalan komai. Ina sana'ata, ban nemi komai na rasa ba. Duk wata Abba na saka min kuɗi bayan riban da nake samu. 'Yan uwana dukkansu yanzu taltali na suke yi kamar ƙwai. Da Mallam sai abin da na ce, duk kuma da Gwaggo da Maman sai abin da na ce, duk kuma abin da bana so wallahi su ma sukan bar shi kenan. Ni da kaina na kira Hajiya na faɗa mata mutuwar aurena. Hajiya bata ji daɗi ba, amma sai ta min fatan alkhairi da kuma fatan kada na bar sana'ata ta tashi. Sa'adatu ma na faɗa mata haka ta zo ta jajanta mini. Kwana 2 tsakani Zainab ta haihu. Aiki aka yi mata, an cire mata ‘yarta mace kyakkyawa. Ni ma Anty Fadila ta faɗa min tunda ita Ishaq ya taso cikin dare sai ta ce ya kawo ta asibitin da take aiki. A bakinta nake jin Zainab ɗin ta wahala. Ƙarfinta ne ya ƙare, sannan yarinyar ta karkace a cikinta, shi yasa aka yi mata aiki. Dole mama ta koma Lagos, ita ma Zainab ɗin daga Adamawa yaya Hajiyar Halima aka tura mata ta kula da ita. Aikin yayi kwana 5 suka sallame ta suka koma gida. Na kira ta na yi mata barka, ta ce tana jira na sai na zo barka. Ina dariya na ce zan ba ta mamaki kuwa. Ba suna suka yi ba tun daga nisa ga kuma kashe kuɗi. Sai dai Dr. Lawal da Hajiya Halima sun je sun ga 'yarsu da jikarsu. Sai ƙanwarta Zuzu da ta gama karatu ta je aka bar ta a can. Sai Anty Fadila da yaranta. Yarinya ta ci sunan Fa'iza. Da Anty Fadila ta faɗa min sunan yarinya sai da dariya ya kama ni. Shi ma ya ta kira na ban ɗauka ba. Zainab ta kira ni ta ce sun yi min takwara in dawo saboda Fa'iza. Yara kuma suna ta murna an haifa musu baby. Anty Fadila ta yi bajinta kamar ni ce na haihu. Kayan alfarma ta yi ma Zainab da Little Fa'iza. Har Abba da ya ji sunan sai da ya yi dariya. Tausayin Ishaq kaɗan ya tsirga masa. Sai dai kuma ina, bakin alƙalami ya riga da ya bushe.
Zainab ta yi ta yi da ni na zo na ga Little Fa'iza. Na ce mata zan zo. Har da yaran suka haɗa baki suna ta kirana. Suna maginan Umma ki zo don Allah. Zuwa lokacin Anum da Amir sun fahimci yanzu Umma da Dada ba sa tare. Anti ce kaɗai ko da ba a yi musu bayani ba. Ni kaɗai na ƙudura zan ba da saƙo a kai ma Zainab da yara. Sai na kira Badariya na ce yaushe za ta je. Sai ta ce min da tare da Anti Binta da Anti Mama za su bi jirgi, amma daga baya su za su riga ta tafiya, za ta tsaya sai ta gama karɓar takardunta. Na ce mata to shi kenan. Ana gobe Badariya ta zo ta kira ni ta faɗa min ranar Juma'a. Na bar ma haɗa zoɓo da kunun aya. Na duƙufa haɗa turaruka sai da na cika ɗan botiki da na ice. Sai wani gora da kwalacca na ruwa ne ban yi ba. Kwalacca kuma na yi ma Anum nata ita da Amir sun girma suna buƙatar ƙamshi. Su ma Gwaggo ta ga na kasa zama ta tambaye ni, sai na faɗa mata. Riƙe baki ta yi kafin ta ce duk wannan kayan na mutanen Ikko ne ko dai Fa'i. Na gane nufin ta yasa na yi saurin ɗagowa ina faɗin haba Gwaggo, ko ba komai ai tana riƙon 'ya'yana, sannan akwai ƙauna tsakanina da Zainab. Gwaggo ta jinjina kai ta ce na fahimta, ni ma zolayar ki nake yi. Sai na yi dariya ban ƙara magana ba. Sai na ga har ɗinkin nasu an karɓo, na haɗa kayan waje ɗaya. Washe gari ƙarfe 9 na safe ta yi ma Badariya a Karofi. Ɗaki muka kulle muna ta hira. Dama kuma ta ce tana son ganina, sai ni ma na ga duk ta rame ba kamar ba Badariya ba. Kayan na fara nuna mata ta gani ta sa albarka kafin ta ce Anty Fa'iza kina da kyakkyawan zuciya. Matar da sanadin ta kika rasa mijinki kika yi ma wannan hidimar haka. Kai tsaye na ce ko ɗaya, Zainab ba ita ta yi sanadiyyar mutuwar aurena ba. Ita me ta sani? Abin da ta gani ko ta ji gaya mata aka yi Badar. Ni na yi mata don Allah ne domin sanadin ƙaunar da ta gwada min ni da 'ya'yana. A baya ni ma fa tana min alherin nan ba zan manta da ita ba. Badariya ta yi jim kafin ta ce eh gaskiya tana da kirki, sai dai ba matar aure ba ce. Ba ta fa aikin komai sai fita aiki. Jamal ya ce wannan 'yar renon ke jagwalgwala abinci ko kuma ya Ishaq ya siya. Ba ta aikin fari ballantana na baƙi. Yaran ma Anum ce da Amir masu kula da su. Kuma yayarki da kuma yayarki da ke can. Kai tsaye na ce dama ai ba ta da aiki ko suna Abuja ma'aikata gare su. Badariya ta taɓe baki kafin ta ce ai yanzu daga shi har maman sun gane amfanin ki. Anty Fa'iza mama yanzu ita ke girki. Banda lalacewa ina mama ina wani girki. Ido na zaro kafin na ce subhanallah garin yaya, to su ɗauki 'yar aiki mana. Badariya ta gyara zama tana faɗin ba su samu ba, daga nan ba a samu wacce za ta je can ta zauna ba. Sai dole 'yar can kuma nawa suka kuma wa suka sani. Anty Zainab kuma bata saba bata ce ba ma za ta iya ba. Mama kuma tana son tausayin ya Ishaq da yaran nan. Dole yanzu ita take yi. Shi yasa na ƙosa na koma na je na amshe ta tunda abin da suka shuka ne suke girba daidai gwargwado. Ta faɗa idanuwanta sun tara hawaye. Kai tsaye na nuna jimami na har cikin zuciyata kafin na ce gaskiya kam gwara ki koma kuma, amma Anum ta iya dafa sauƙaƙƙun abinci ita da Amir. Badariya ta ce ya Ishaq ne ce ba za su riƙa girki ba sun yi ƙanƙanta. Ita kuma Gimbiyar ta ce ba za ta yi ba. Kai na jinjina ban sake magana ba. A raina na ce rariyan da ya siya kenan ita ke zubar da ruwa. Badariya sai ta nemi min kuka, na kalle ta cikin wani yanayi kafin na yi magana ta riga ni da faɗin Anty Fa'iza wallahi haƙƙinki ne yake bibiya ta. Sai na tsorata da sauri na zaro ido kafin na ce haƙƙi kuma me kika min? Har ga Allah na tsorata. Na tuna muna waya da ita sosai har Raliya suna kira na ita da Laila su gaishe ni. Bayan an kwana biyu zuciyata ta zarge su ko sun ce na ce wani abu ne akan Badariya. Amma sai na ji ta riƙe hannayena tana faɗin abubuwan da su mama suka riƙa yi miki ita da Anty Binta da yaya Ishaq. Wallahi haƙƙinki ne ke bibiya ta Anty Fa'iza. Ba mashinshini wallahi ba ni da saurayi. Rabon da ma wani ya ce yana suna na manta. Wannan ba haƙƙi ba ne Anty Fa'iza. Ta faɗa sai kuka sai tausayinta ya kama ni har ga Allah ina saka ta cikin addu'ata. Na rungumo ta ina lallashinta. Har abada ba zan manta da karamcin Badariya a gare ni ba. Na ce ki daina, shi aure lokaci ne insha Allahu. Mu masoyanki muna yi miki addu'a insha Allahu nagarin na nan tafe. Kai ta girgiza min cikin raunin murya kafin ta ce ban ƙi maganar ki ba Anty Fa'iza, amma ki sani sharri ɗan aike ne, inda ka aika sa zai dawo maka komai daren daɗewa. Mama ta aikata miki ba daidai ba, yafewar ki ba zai hana Allah ya nuna mata ishara a kaina ba. Shi yasa Ishaq ya fara gani Anty Binta ma tunda ita ma Halisan 'yar mijinta ta hana ta zama lafiya. Kwanaki har gida ta je ita da 'ya'yanta suka mata duka har ciki ɗan sati 3 ya fita a jikinta. Sai da ta yi yaji kwanaki a gida kafin manya suka shiga aka sulhunta. Ido na zaro cikin firgici domin ni ban ji labari ba. Ganin haka ya sa Badariya ta ci gaba da faɗin, wallahi kwanakin baya aka yi. Anty Binta na bala'in za ta kai ƙara kotu. Anty Mama ta bata amsa da cewa zancen kai kotu duk abin da ka yi shi za ka girba. Walau khairan walau sharran. Kamar yadda ta hana Fa'iza zaman lafiya ita ma kwatankwacin haka za a hana 'yarta. Sai dai ta yi shiru ta san gaskiya. Tagumi na yi har raina ban ji daɗi ba na ce Allah ya kyauta. Badariya ta ce amin. Ga miji ɗan iska manemin mata. Can na ji Suwaiban Hajiyar Dala na gulma suna ta zagin Halisa. A raina na ce Allah ya ƙara. Ajiyar rai na sauke na ce Allah ya kawo mata mafita. Ta amsa da amin kafin ta ce har da ita a masu yawo da ni ban yi aure ba. Ido cikin ido na faɗa mata da aure irin nata gwara babban mace a gida. Muka yi kace-kace da ita. Na so Anty Binta ta mun maganar har ita ban so na ƙyale ba sai kuma bata mun ba. Na san Badariya da faɗa sai na shiga bata haƙuri. Muna tare da ita har bayan la'asar sannan ta yi shirin tafiya. Ta ce min gobe da asuba za su ɗau hanya har ta sayi tiket ɗin motar. Su Anty Binta suna can ba su dawo ba. Na nuna mata kayan duka da na kowa da kowa. Ta ce ta gani. Ina da wata atamfa da Anty Nasara ta bani ban ko ɗinka ba. Sai na haɗa mata da kayan kwalliya da Hajiya ta kawo min wanda na ijiye masa Hafsa. Ba su zo ba na ba da kuɗi 5K na ce ta yi haƙuri zan yi mata saƙo tana godiya. Da za ta tafi Gwaggo ta haɗa mata su zogale, kuɓewa, kuka ta ce ta kai ma mama. Har zaure na raka ta kamar kar mu rabu. Bayan tafiyanta abin ya dame ni har na faɗa ma Gwaggo abin da Badariya ta ce. Ita ma ta yi shiru kafin ta ce Allah ya kyauta. Amma ai faɗar Allah ne ya hana kansa zalunci kuma mu ma bayinsa ya hane mu da shi. Daga haka bata ƙara magana ba. A raina na ƙudiri zan ƙara dagewa da addu'an Allah ya kawo ma Badariya miji na nuna sa'a. Ishaq ne ya yi ma mama magiya ta shiga lamarin kai tsaye ta ce, Ishaq ba ruwana ba zan ƙara saka baki a zaluncin Fa'iza da ni ba. Ka je ka same ta kafin ta gama iddanta ka ƙara ba ta haƙuri. Idan ta haƙura shi kenan. Tun ta faɗa haka ya san ba za ta ƙara magana ba. Anty Binta ma haka ta ce. Ya je ya samu Fa'iza tun baban nata baya tare da ita ya lallashe ta. Anty Mama dai bata ce komai ba amma a ranta tana faɗin Fa'iza kada ta amince. Da shawarwarin su ya yanke shawarar tahowa Karofi ya same ni bayan ya gama shirya yadda zai yi amfani da kalaman bakinsa ya shawo kaina. Bani da masaniyar zuwansa ko abin da ya shirya a ransa. A ranar Asabar da nake da kwana 56 cikin idda ne ranar na tashi da jini na biyu. Da a ranar Abba da Ammi za su Karofi sai suka fasa an kira su Abba taro a Fatakwal sai ya tafi Hajiyan har Gwaggo ta saka su Yaya Mariya sun je sun gyara gidan an saka turare. Da safe bayan na tashi na yi wanka na yi mana abin karyawa. Jummala bata zo ba sai ƙarfe 10. Sai na gyara falon Gwaggo na zauna ina karyawa. Ita ta je kai ma malam nashi ta dawo ta zauna kusa da ni tana shan koko da ƙosai. Sai na yi mana lokaci ɗaya kuma muna taɓa hira sama-sama. A cikin hirar ne na ce Gwaggo bayan na gama iddata ina so na dawo da girke-girke na tunda kuna da fili a nan. Gwaggo ta ce sosai tukunya 10 za a ke ɗorawa a gidan nan kuwa. Sai ki ɗauki ma'aikata su riƙa taya ki ayyuka. Ina tasa ƙosai bakina na ce haka nake tunani. Bari Abba ya zo sai na yi masa magana. Gwaggo ta ce eh ki masa maganar. Hakan yana da kyau sana'a na da daɗi zaman haka ba zai dame ki ba. Mun ɗan saurara da hirar sai can na ce Gwaggo yaushe za a Katsina a kwaso min kayana? Ina so a kwaso min wasu ina son na yi amfani da su wasu kuma sai na kyautar da su kada su lalace. Gwaggo ta yi shiru kafin ta ce kin ga mun sha'afa da wannan maganar to yanzu ya za a yi? Dole sai an kira Ishaq ɗin tunda ƙila key ɗin gidan na hannunsa. Kai tsaye na ce ni ma ina da shi Gwaggo domin kamar na sani na cire na ƙofar gida guda ɗaya da na ɗakina. Gwaggo ta ce to shikenan zan saka malam ya kira baban naku a gaya masa abin da ya ce shikenan. Da haka muka rufe hirar. Gwaggo ta ce min za ta shiga ta kwanta. Na sara mata na ce to. Kafin Jummala ta zo na haɗa wuta na ɗaura zoɓon da ta zo ƙarasawa ne kawai. Muna yi da yawa sosai kafin yamma ya ƙare tunda duk ɓarin ni kaɗai nake yi. Ɓarin su Yaya Mariya ma kuma ina samun alheri in ina haɗin turaren wuta shi ma tana taya ni mun saba da ita. Mun saba ita kan je kasuwa ta mun siyayya har Katsina na sha aikenta. Bayan mun gama haɗa zoɓon mun ɗaura a goruna muka zuba cikin firiza. Akwai wuta ba a tada inji ba. Sai ita kuma Jummala ta wanke aya ta haɗa shi Daf da kai niƙa. Sai na koma ɗaki na cire kaya zan shiga wanka. Nana Fatima ta kira ni a waya. Na zauna gefen gado muna ta shan hira da ita fiye da minti 30 sannan muka yi sallama. Kwata-kwata ban san da mutum a bakin ƙofar ɗakin da nake ciki ba. Na ijiye wayar kenan saman gado na miƙe, sai na ji kaina ya daki ƙirjin mutum. A tsorace na yi baya. Ido na rufe garin yin baya na ci tuntuɓe da matashi. Sai na kusa tuntsirawa, sai ji na yi an riƙo ni har da ƙarfin halin rungume ni. Bai yi magana ba, amma ƙamshin turarensa da yanayin riƙonsa ya sa na gane ko waye. Ba kowa ba ne sai Ishaq Kabir Karofi. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.